قال الله تبارك وتعالى: ورسولا إلى بني
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi Isa bin Maryam manzo ne zuwa ga banu Isra'il. Wato duk wata magana da Allah maɗaukaki ya faɗa, wannan magana in ka bincika haka nan za ka tarar da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa faɗin magana a cikin Alƙur'ani wanda za ka bincika ka samu an tarar da kuskure ba. Wannan magana da Allah ya faɗa haka nan take cikin Bible. Wa rasulan ila bani Isra'ila, annabi Isa ɗan Maryam manzo ne zuwa ga banu Isra'il. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala bai aiki annabi Isa zuwa ga duniya ba. Don haka duk mutumin da ke cikin addinin Kiristaniti matuƙar baya cikin kabilar banu Isra'il, wannan mutumi hakika yana aikin banza. Saboda Allah maɗaukaki bai aiko annabi Isa alaihi salam zuwa ga mutanen duniya ba, Allah ya tura shi ne zuwa ga banu Isra'il. Kuma yadda Allah maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani haka nan yake cikin Bible. Littafin Matthew Sura ta 15 aya ta 24. Wai annabi Isa alaihi salam aka ce, he answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." Yana cikin littafin Bible. Ni dai kawai an aiko ni ne zuwa ga batattun tumakan banu Isra'ila. Batattun tumakai, ba ma mutane ba, na banu Isra'ila. Illa iyaka. Haka nan kuma in ka duba littafin John Sura ta 18 aya ta 36, New International Version, Jesus said, "My kingdom is not of this world." Wai annabi Isa ya ce mulki na, sarauta na, iko na bai shafi duniyar nan gaba ɗayanta ba. A kuma ya tabbatar da wancan magana da ya a cikin littafin Matiyu kenan. An aiko shi ne zuwa ga batattu na tumakan banu Isra'il. Har ma ya ce musu, if it were, da dai a ce Allah ya aiko ni ne zuwa ga duniya, my servants would fight to prevent my arrest by the Jews. Da mabiyana ba za su taɓa kyalewa wasu tsirarin Yahudawa su zo da nufin za su hallaka ni ba. Kuma gaskiya ya faɗa. Babu mutumin da ya isa ya ce zai ci zarafin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har kuma ya kai labari. Abinda annabi Isa yake faɗa kenan, ya ce da dai a ce an aiko ni ne zuwa ga duniya, da ba a samu wasu tsirarun mutane da za su zo su ci mutunci na da nufin za su kama ni ba, ba za su iya ba. Amma an aiko ni ne zuwa ga 'yan mutane kaɗan, banu Isra'il. Waɗannan mutane kuma cikinsu aka samu makiya gare ni. Don haka yasa mulki, bi ma'ana iko ga annabi Isa alaihi salam a zamaninsa ba shi da ƙarfi. Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il. Allah ya aiko annabi Isa ɗan Maryam zuwa ga zuriyar banu Isra'ila ne kawai. Yadda Allah ya faɗa haka ne yake cikin Bible. Magana tana Alƙur'ani, tana cikin littafin Bible. Allah bai aiko annabi Isa zuwa ga duniya ba. Waye aka aiko shi zuwa ga duniya? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ka duba suratu Saba'i aya ta 28. Wa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Babu addinin da za ka yi kana samun nutsuwa in ba addinin musulunci ba. Mu a littafin mu abin da Allah ya faɗa mana kenan. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Ya kai Muhammad, ba mu aike ka ba face baki ɗaya ga mutane. Duk inda ɗan adam yake, to kai manzon shi ne. Amma ka ji abin da aka faɗa game da Annabi Isa: wa rasulan ila bani Isra'il. Annabi Isa manzo ne zuwa ga banu Isra'il. Kaga duk wanda ke addinin Kiristaniti yana addini ne akan kasada, ba shi ma da tabbas anya a lahira zai samu lada akan aikinsa. Littafin nashi da yake riko da shi, ba da littafin da ya kai na Bible. A cikinsa ga abin da aka faɗa: I was sent only to the lost sheep of Israel. Ya zamanto a littafin naka akwai wannan aya, kai kuma ba ma farin fata ba ne, bakar fata ne, ɗan Najeriya, ka yi kundun bala ka ɗauki wannan addini, kaga mutum yayi kasada. My kingdom is not of this world, in ji Annabi Isa. Kuma yana littafin, kana kuma karantawa, kuma ka yarda ka riƙi wannan a matsayin addini, kaga mutum yana kasada. Amma in ka samu musulmi, Bahaushe, Bayarabe, Inyamuri, Bature, Balarabe, ina dalilin da ya sa kai rikon addini? Sai ya karanta maka aya ta suratu Saba'i: wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Wa mu aike ka ba kai Muhammad face ga dukkan mutane a ko ina suke, bashira, ka zama mai albishir gare su, wa nadiran, kuma ka zama mai gargaɗi gare su, walakin na aksaran nasi la ya'lamu. Sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Akwai wata ayar ma ba guda ɗaya bace, bare a ce akwai kuskuren fassara. Suratul A'raf aya ta 158: Qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Da a ce ayar guda ɗaya ce cikin Alqur'ani, sai a ce to me yiwuwa an samu kuskuren fassara. To ba wuri guda ba ne. Inda Allah ya faɗa cikin suratu Saba'i, haka ya faɗa a cikin suratul A'raf aya ta 158: Qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku mutane. Kaga magana ta gama kowa, in dai fa kai dan adam ne, bakar fata, farar fata, a gabas kake, a yamma kake, in dai kai dan adam ne, to ga saƙon Allah: Inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ni manzo ne na Allah zuwa gare ku baki ɗaya. Wannan ya ɗauke ma dukkan musulmi shakka. Don haka in kana addini, ka sani tsakani da Allah kana da hujja, addinin da kake yi addini ne wanda Allah ya aiko zuwa ga mutane baki ɗaya, ba fa addinin banu Isra'ila ba. Wa rasulan ila bani Isra'ila. Shi Annabi Isa manzo ne zuwa ga banu Isra'ila, shi ko manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa: Qul ya ayyuhan nas, kace ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku. Kaga da za a tsaya haka, maganar kowa ya gane, amma duk da haka sai Allah ya ce jami'an, baki ɗayan a ko ina mutum yake, ni dan saƙon Allah ne zuwa gare shi. Allazi lahu mulku samawati wal ardi, Allah wanda ke da mulkin sammai da ƙasa. La ilaha illa huwa, babu abin da ke cancantar abota masa face Allah. Yuhyi wa yumiitu, Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kashewa. Wannan ana siffanta maka wanda ya aiko Annabi Muhammad, don kar ma ka samu kuskuren fahimta da aka ce Rasulullahi, Annabi Muhammad manzo ne na Allah, ka ɗauka wani Allah ne daban, sai ana fassara maka Allah don ka gane shin Allah nan da kake nema ka sani shi ne ku kake bauta, to ga siffar shi. Sannan kana cikin waɗanda aka aiko saƙo zuwa gare su, to an dai faɗa ya ayyuhan nasu, in kai mutum ne ka shiga. Idan ku Allah da kake nufi shine allazi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa Allazi yuhyi wa yumiitu, to shi ya aiko annabi Muhammad. Kaga an cire ma shakka. Allah wanda shi yake mallakan sammai da ƙasa, Allah wanda ke rayawa, Allah wanda ke kashewa, to Allah nan in shi kake so ka bauta ma, to shi ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa aminu billahi, sai ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa, annabiyil ummi, annabi ummi wanda bai yi karatu ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa albarka ya bashi ilimi. Allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, wanda ke imani da Allah, yana imani da kalmomin Allah. Wa tabi'u, ku bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, la'allakum tahtadun, da fatan ku samu shiriya. Farkon suratul Furqan mai Allah ya ce? Tabarakallazi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Nan ma Allah maɗaukaki ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan, albarka ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da alqur'ani, ya saukar da littafin alqur'ani ala abdihi, ga bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, liyakuna lil alamin nadira, dan ya kasance mai gargaɗi ga talikai baki ɗaya. Wannan ta sashin alqur'ani kenan, ba wuri guda ba, ba wuri biyu ba, an tabbatar maka annabi Muhammad shine annabin da Allah ya tura shi ga duniya baki ɗayanta. Amma annabi Isa alaihi salam, Allah ya tura shi ne ga banu Isra'il. Haka ya faɗa cikin Alƙur'ani, haka ya faɗa cikin Bible. In ka koma ta sashin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ba da labari, Jabir bin Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Allah ya min kyautan abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar Allah bai taɓa bayar da su ga wani annabin Allah ba in ba ni ba, ni kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wata kyauta mai girma wajen Allah. Allah ya bashi abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar ba a taɓa ba mu annabin Allah ba. Na farko manzon Allah ya ce nusirtu bir ru'bi, Allah maɗaukaki ya mun gudunmawa, ya bani taimako da razana masirata shaharin, tafiyar wata guda. Kafiri tsoro na yake, idan tsakanina da shi za a samu tazaran tafiyan wata guda, wallahi yana fargaban haɗuwa da ni. Wannan ba a taɓa yin kyautarsa ba sai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wallahi yanda manzon Allah ya faɗa haka Allah ya faɗa cikin wannan sura ta Ali Imran: ya ayyuhallazina amanu in tuti'u allazina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u allazina kafaru, in kun yadda kun bi waɗanda suka kafirce, in dai za ku dinga bin su, yarudunakum an ala aqabikum, sannu a hankali za su sa ku yi ridda. In dai za ku zan kuna bin kafirai, duk abin da suke yi za ku bi su, to lallai kuwa za a kai ga sai sun sa kun yi ridda, kun bar addini, kun juya akan digadiganku. A fatan qalibu khasirin, ku koma kuna masu hasara a ranar tashin kiyama. Dan duk mutumin da yayi ridda, wannan mutumin yayi asara, ba shi da rabo a ranar alkiyama. Wato ana nuna maka kada ka dinga bin kafiri, kar ka ji tsoronsa. Allah fa ke gaya mana cikin Alkur'ani, domin da yawa a yanzu rakiyan kafiran ake saboda tsoron ƙarfin su. Shi ko Allah ya faɗa yake in kuwa za ku dinga bin su, to yau da gobe sai sun sa kun yi ridda. Wa ya kamata ku jibinta? Balillahu maulakum.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Balillahu maulakum, Allah shine majibincin ku, wa huwa khairun nasirin. Allah shine mafi alkhairin masu ba da taimako ga bayi. Idan kun ji tsoron Allah, kuna bin umarnin Allah, to Allah zai ba ku gudunmawarsa, babu dan adam da zai samu nasara a kanku. In kuwa kafirai za ku bi kuna tsoron su, to yau da gobe sai sun sa kun yi ridda. Kuma abin da ake ciki kenan.
Allah ya ce ku jibince shi, shine mai taimakon ku. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Wani irin taimako Allah zai baku? Sanulqi fi qulubil ladina kafaru.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Allah ya ce ga abin da za mu yi da zaran kun jibince mu, da zaran ka koma baka tsoron kowa sai Allah. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, sai mu jefa razana a zuciyar kafirai. In dai Allah kake tsoro, to ko kafiri zai ji tsoron ka. A wannan ka'ida ce. Shi yasa malamai suke cewa tsoro biyu bai haɗuwa a zuciyar bawa, da tsoron Allah da tsoron bawa. In kana tsoron Allah, to Allah maɗaukaki zai cire tsoron bawa daga zuciyarka kuma zai saka tsoronka a zuciyar bayansa. Duk mutumin da ke tsoron Allah, to bayan Allah suna tsoron shi. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu jefa razana a zukatan kafirai. Wani jirgi ya taso daga Amurka bare ne, an ga mutane guda huɗu masu rawani, shikenan kuma zo aka shi aka ruga a guje. Wai ana tsoron yan ta'adda ne, kowanne za su tada jirgin saboda ba su tsoron mutuwa. Sai yaya ake gudu? Ai mun gan ku ne a cikin ji, to mu kuma fa ba mutane ba ne, duk ana tsoron su. Allah yana jefa tsoron musulmi a zuciyar kafiri, wallahi gaskiya ne. Wannan ba wai magana ce ta annabi zamaninsa kadai ba, magana ce wadda ke tabbata ga musulmi a ko ina yake. In dai ka ji tsoron Allah, to bayan Allah ku za su ji tsoronka. La yastami'u fi qalbil mu'min khawfani, tsoro biyu bai haɗuwa a zuciyar mu'min. Don haka Ibnu Hajar al-Asqalani yana sharhin wannan hadisin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an min kyautan abubuwa guda biyar cikin Fathul Bari. Ga kuma ayar Alqur'ani: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Saboda kafirai suna shirka da Allah, suna danganta shirka ga Allah abin da Allah bai saukar da hujja akan shi ba. Wa ma'awahumun naru, gashi makomar su wuta, wa bi'sa maswa zalimina, tir da makomar azzalimai, Allah shi kare mu. Wato wannan taimako ne da Allah ke wa musulmi. Wane musulmi? Allazi tawalla Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce balillahu maulaku wa huwa khairun nasirin. Waye wanda Allah yake sa makafiri tsoronsa daga cikin musulmai? Shine wanda ke jibintar Allah, wanda ya zamanto bai tsoron kafirai, Allah ke tsoro. To wallahi kafiri kuma yana tsoron shi. Dan duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah maɗaukaki zai sa kuma shi a ji tsoronsa. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce mafhumuhu annahu law yujad li ghairihi an-nasr bi ar-ru'b fi hadhihi al-mudda wala fi akthar minha, amma ma dunaha fala. Lakin lafzu riwayat Amr bin Shu'aib wa nusirtu ala al-aduwwi bir-ru'b walau kana baini wa bainahum masiratu shahr. Ibn Hajar ya ce abin da manzon Allah yake nufi, babu annabin da ya taɓa samun irin wannan taimako na Allah Tabaraka wa ta'ala sai ni. Ni ne kaɗai kafiri ke tsoro, wanda da za a ce akwai tazara da suke tsakanina da shi kamar tafiyar wata guda, yana tsoro na tun ma bai ganni ba. Ibn Hajar yake fa zahiru ikhtisasuhu bihi mutlaqan. Wannan zahiri yana gwada cewa hususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sake. Wa innama ju'ila al-gaya shahr li'annahu lam yakun bayna baladihi wa bayna ahadin min a'da'ihi akthar minhu. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi misali da tafiyar wata ɗaya? Ibn Hajar ya ce ba wai ana nufin idan kafiri ya zama to tsakanin musulmi da shi akwai tafiyar da ta wuce na wata ɗaya ba zai ji tsoron annabi ba, ba haka ake nufi ba. Saboda a wancan lokaci da manzon Allah ya faɗi maganan nan, a lokacin babu ƙasar da annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama tsakaninsa da ita tafiya ce ta wata guda, wanda ya zama to kenan ƙasashen da ke maƙwabtaka da shi annabi sallallahu alaihi wasallam duk tafiyar ba ta wuce haka.
Shi yasa manzon Allah ya misali da wannan. Wa hadhihi al-khususiyya hasilatun lahu ala al-itlaq. Don haka Ibn Hajar ya ce wannan khususiyya ta samu ga annabi a sake, ba wai misali da tafiyar wata guda ba, hatta law kana wahdahu bi ghairi askari. Da dai a ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaya a wuri shi kadai, wallahi kafiri a ko ina tsoron sa yake, ba wai sai ya taho cikin mayaka ba, kuma ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba ne. Wannan kyauta da Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabban shi, yana tare da mabiyansa. Inda duk musulmi yake shi kadai, wallahi yana da kwarjini a idon kafiri. Wannan wata kyauta ce da Allah maɗaukaki yawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan, an sanya min ƙasa ta zan wurin ibada, wa tahuran kuma abin tsarkakewa. Don haka wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, duk inda musulmi sallah ta same shi yana da damar yayi sallah, ba kamar annabawa magabata ba, ba ka da ikon bauta ma Allah sai a cikin wurin da aka ware don bautan Allah, misali a ce masallaci. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai sai a cikin masallaci ne za ka yi sallah muddin kana cikin mabiyansa kafin nan Allah zai karɓa ba. A ko ina kai sallah Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓa, matuƙar ba a banɗaki ba ne ko a makabarta, yadda hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suka inganta akai ba akan cewa sallah wuraren ba su inganta ba. Wa uhillat liyal ganaim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah ya halatta min cin ganima, wanda a zamanin da annabawa ba su samu wannan kyautar ba. Idan an gama yaki sai a tara ganimar da aka samu a wuri guda, sai Allah ya saukar da wuta daga sama sai ta kona wannan ganima. Amma a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta cin ganima ga musulmai. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, manzon Allah ya ce zamanin da annabi ana tura shi ga jama'arsa ce su kadai. Wa bu'istu ila nasi kafatan, ni kuwa sai Allah ya turo ni ga mutane baki ɗaya. Shi ne kadai annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo zuwa ga mutane baki ɗaya. Wannan khususiyya ce gare shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa utitu shafa'a, manzon Allah ya ce sannan an min kyautan ceto. Wannan ceto a ranar alkiyama ni ke da damar yinta. Idan aka ce kyauta na ceto wanda manzon Allah yake banta da shi, wannan kyautar ta shafi ash-shafa'atul kubra, babban ceto wanda zai auku tsakanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkan bayin Allah a filin hisabi. Amma kowane annabi yana da damar ya ceto, haka nan musulmi yana da damar ya ceto matuƙar Allah maɗaukaki ya bashi izini. Amma ceto mafi girma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya keɓanta da wannan damar. Wannan hadisin yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim. Akwai riwaya ta Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, Allah ya fifita ni akan sauran annabawa, ya bani abubuwa guda shida. U'titu jawami al-kalim, Allah ya bani hikima na dunkule magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana a takaitacciya wanda in kai zaka fassara sai ka ɗauki lokaci mai tsawo. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nusirtu bir-ru'bi, Allah ya min gudunmawa da razana, kafiri yana tsoro na. Wa uhillat liyal ganaim, an halatta min cin ganima. Wa ju'ilat liyal ardu tahuran wa masjida, an sanya ƙasa ta zama abu mai tsarki gare ni kuma wurin ibada. Saboda haka idan lokacin sallah yayi baka samu ruwa ba, kana iya taimama, ƙasar ita kanta abin tsarkakewa ce gare ka. Wannan mu'ujiza ce, a khususiyya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kyauta ce da Allah ya bashi, bai taɓa ba mu wani annabi ba. Wa ursiltu ila al-khalqi kaffatan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ko an aiko ni zuwa ga mutane baki ɗaya. Wa khutima biyan nabiyuna, sannan na zama na ƙarshen annabawan Allah. Yana cikin riwaya ta al-Imam Muslim hadisi na 523. Kaga manzon Allah ya faɗa mana cikin hadisai Allah ya aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, amma annabawan da suke zuwa kafin shi Duka annabin da Allah ya turo yana turo shi ne a ila qaumihi khassatan, zuwa ga mutanensa su kadai. Amma shi manzon Allah aka tura shi zuwa ga mutane baki ɗaya, kuma Allah ya cika ƙarshen annabawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan bayan cikin Alqur'ani, Suratul Ahzab: ma kana Muhammadun aba
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance uban wani cikin mazan ku ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Muhammad ba mahaifin kowa ba ne, walakin Rasulullah, manzo ne na Allah, wa khataman nabiyyin, kuma cikon annabawan Allah. Manzo ne na Allah kuma na ƙarshe, don haka babu wani annabi da zai zo bayan shi. Magana ta zo cikin Alqur'ani, magana ta zo cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Allah ya kasance masani game da dukkan komai. Kaga kenan wannan khususiyya ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu dawo tafsiri. Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'il. Annabi Isa dan Maryam manzo ne zuwa ga banu Isra'il su kadai, ba a tura shi zuwa ga mutane baki ɗaya ba. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Sai Annabi Isa alaihi salam, Allah madaukake ba mu labarin irin bayanin da ya gabatar ga mutanensa a lokacin da yake karantar da su. Hatta salon wa'azin Annabi Isa sai da Allah ya sa cikin Alƙur'ani saboda ya barranta shi, ya kare shi daga abin da ake jingina masa. Annabi Isa alaihi salam bai taɓa saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ta sashin isar da saƙon Allah ba. Wannan kariya ce da Allah yake bashi. Dalilin haka yasa ake sanya maganganunsa cikin Alƙur'ani. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Annabi Isa ya ce ma banu Isra'il, haƙiƙa na zo muku da wata aya daga wajen Allah mahaliccinku. Anni akhluqu lakum min at-tin, ina ɗiban laka in suranta halitta ka hay'atar ƙwayar, kamar halitta na tsuntsu, fa anfukhu fihi, in busa cikin wannan suran halittan, fa yakunu tayran bi iznillah. Wannan wato laka da na cura sai ya zama to tsuntsu, amma da izinin Allah. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da makafi, ina warkar da kutare, wa uhyil mauta, ina tayar da matattu, bi iznillahi, da izinin Allah. Wa unabbi'ukum, ina ba ku labari, bima ta'kuluna, da abin da kuke ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da ma abin da kuka adana kuka bar shi a cikin gidajenku, ina gaya muku shi. Nakan gaya muku abin da kuka ci, abin da ka ci da safe, Annabi Isa ya ce maka kaza da kaza da kaza ne ka karya da shi, da rana ga abin da ka ci, da yamma ga abin da ka ci. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abin da kuka adana a cikin gidajen ku kuka kulle a cikin ɗakuna ma, Annabi Isa yana gaya muku. Inna fi zalika la'ayatan lakum, lalle wannan cikin sa akwai abin lura gare ku, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Alqur'ani bai gaya mana irin halittan tsuntsun da Annabi Isa alaihi salam yake yi ba. Lam yadhkur isma ayyi naw'in min anwa'i tuyur, illa iyaka abin da Allah ya gaya mana, Annabi Isa alaihi salam yana ɗiban laka ya suranta halitta ta tsuntsu, ya busa ya hura wannan tsuntsun, sai Allah maɗaukaki ya busa masa rai. Shi yasa duk ƙarshen maganar sai yake cewa bi iznillah. Wani irin tsuntsu babu shi cikin Alqur'ani, amma in ka duba littafin tafsiri zaka ga bayanin da malamai suke. Kamar misali tafsirin al-Imam Tabari ya kawo hadisi na 787, da yake al-Imam Tabari yana ruwaito hadisi da isnadinsa shi kansa, kasancewar shi ne malamin tafsiri na farko cikin littafan tafsiri da muke da su a wannan zamani. Ya ruwaito hadisin Ibnu Jurayj yana cewa inni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati tayr. Qala, sai ya ce ayyu tayr Ashaddu khalqan. Lokacin Annabi Isa alaihi salam ya musu tambaya, suka ce suna buƙatar Annabi Isa ya musu halitta kafin su yadda ɗan saƙon Allah ne. Sai ya ce musu ayyu tsairi ashaddu khalqan, cikin tsuntsaye wani tsuntsu ne ya fi wahalar halitta a ganin ku? Da dai a ce akwai wani tsuntsu wanda wajen halittarsa za a samu wuya, to wani tsuntsu ne kuke gani? Ku bani labarinsa, zan yi muku wannan tsuntsu a yanzu bi iznillahi, don ku gane cewa ni dan sako ne daga Allah. Shi yasa ya ce musu inna fi zalika la'ayatan lakum, abubuwan da na yi ɗin nan abin lura ne gare ku, har fa in kun kasance masu imani, in kuntum mu'minin. Lokacin da Annabi Isa ya tambaye su wani tsuntsu ne a ganin ku yake da wahalar halitta, kazo sai suka ce al-kufashu, jemagu. Jemagu su ne tsuntsayen da ke da wahalar halitta, har ma da a ce akwai tsuntsun da zai yi wuya a ce an yi irinsa, to ba kamar jemage. Inna ma huwa lahmun, zallan nama ne, ba shi da gashi shi jemage. Qala, ya ce fa fa'ala, sai Annabi Isa alaihi salam yayi musu jemage. Haka in ka duba tafsirin al-Imam al-Baghawi nan ma zaka ga haka. Wa inna ma khussa al-khafash khuffash li'annahu akmalu at-tayr khalqan. Mai yasa aka keɓe jemagu? Kamar yadda su suka gaya wa Annabi Isa alaihi salam jemage suke so yayi, saboda jemage shine tsuntsun da ya fi kammalar halitta. Wafi in ka duba tafsirin Bahar Muhit na Abu Hayyan, nan ma zaka ga bayanin na yadda al-Imam Tabari ya kawo, yana mujalladi na 2 shafin 467. Qila, ake cewa kana zalika bi iktirahim minhu, su ne suka nema, ba wai Annabi Isa alaihi salam da kansa ne ya ce zan muku halitta ba. Talabu minhu an yakhluqa lahum khuffashan ala sabili ta'annuti jariyan ala adatihim ma'a anbiya'ihim. Yadda Yahudawa suka saba rashin kunya ga annabawansu da rashin ladabi da tambayoyi na ta'annuti, irin wannan tambaya ne suka yi ma Annabi Isa alaihi salam. Suka ce masa, kai ma dan saƙon Allah ne? Yace eh. To za ka yi mana wani abu kafin mu yadda kai dan saƙon Allah ne? Me kuke so a muku? Suka ce muna so kai mana jemagi. Wa khassu khufash li'annahu ajibul khalqi. Abin da yasa suka keɓe jemage suka ce shi suke so, saboda jemage yana da halitta mai ban mamaki. Wa huwa akmalu tayr khalqan, shine tsuntsun da yafi cikan halitta, babu tsuntsun da yake da halitta irin tashi. Lahu sadyun, yana da nono kamar yadda dan adam yake da nono. Wa asnan, yana da haƙora. Wa azan, yana da kunnuwa. Wa far'in, yana da mama. Ya kharuju minhu laban, har ma kuma yana shayar da ɗansa, ɗansa yana tsotson maman. Wala yubsiru fi baw'in nahari, bai gani da rana, wala fi zulmatil layli, haka ma cikin duhun dare. Inna ma yara fi sa'atayn, lokuta biyu ne kawai jemage ke gani. Ba'da ghurubi shamsi sa'atan, da zaran rana ta buya Allah ya bashi awa ɗaya kacal zai gani. Wa ba'da tulu'il fajr, idan alfijir ya keto, sa'atan, nan ma an bashi awa guda. Qabla an yusfira jiddan, kafin gare yayi haske, lokacin Allah ya bashi dama ya zagaya ya nemi abincinsa. Don haka sa'o'i guda biyu kaɗai Allah ya bashi shi jemage, sauran sa'o'in bai iya shawagi. Wa yadhaku kama yadhaku al-insan, sannan yana dariya kamar yadda dan adam ke dariya shi jemage. Wa yatiru bi ghairi rishi, yana shawagi a sama kuma gashi bayi da gashi, bayi da fiffike. Wa tahibu unsahu, sannan matarsa tana haila kamar dan adam. Wa talidu, sannan matarsa kuma na haihuwa. Wato wannan abubuwan mamaki da yawa da ke tattare da halitta ta jemage shine Yahudawa suka ce to mu abin da muke so ka mana, tun dai kai annabin Allah ne, kai mana jemage. Wa min ajaibihi annahu lahamun wa damun yatiru bi ghairi rishin wa yalidu kama yalidu alhayawan. Malamai suka ce wala yabidu, sannan jemage bai yin koyi, kama yabidu sa'iru tuyur, kama yadda sauran tsuntsaye suke. Fa yakunu lahu dar'u yakhruju minhu al-laban, yana da nono wanda yana da mama wanda nono ke fita yana shayar da 'ya'yansa. Wannan yadda ke cikin tafsirin al-Imam tabari, tafsirul Bahr al-Muhit, haka zaka gani kuma cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li ahkam al-Qur'an.
Mujallad na 2, shafi na 461, yana fassara wannan aya. To waɗannan fassarori da malamai suka sa cikin littafansu, wanda hatta tafsirul Jalalain in ka duba haka zaka gani. Khalaqa lahum al-khuffash li'annahu akmalu at-tayr khalqan fa kana yatiru wa hum yanzurunahu. Annabi Isa ya musu jemage, jemage ya tashi ya kama tafiya suna gani. Fa idza gaba an a'yunihim, da zaran ya bace daga idanunsu, sakafa mayitan, sai ya faɗi matacce. Saboda dama Allah maɗaukaki ya halicce shi ne don ya zama to mu'jiza ga Annabi Isa, ba wai halitta ce wadda Allah maɗaukaki ya nufin za ta rayu a duniya ba. An yi halittar wannan jemage da manufa a nuna ma Banu Isra'il Annabi Isa manzo ne na Allah. To tunda kuwa ya musu halittar tsuntsu, tsuntsun nan ya yi tafiya sun gani har ya wuce ganin su, shikenan tsuntsun sai ya faɗi, aikinsa ya kare. Me yasa malamai suka sanya waɗannan maganganu a cikin littafin tafsirin su? Suna danganta fassarar nan da wasu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar Abu Sa'id al-Khudri, annahu qala lahum: ma za turidun? Ana jingina wannan fassara ga Abu Sa'id al-Khudri, wanda sahabin manzon Allah ne. Ya ba da labari ya ce Annabi Isa ya tambayi Banu Isra'il: me kuke so a muku? Kalu, sai suka ce al-khufash, jemagu muke so, jemage muke so. Fa sa'aluhu ashadda tayri khalqan li'annahu yatiru bighairi rish, wa yuqalu ma sana'a ghayra al-khufash. Abu Sa'id al-Khudri ya ce don haka Banu Isra'il sun tambayi Annabi Isa ya musu halittan tsuntsun da yafi wahala, wato shine jemage. Wato har ma ana cewa banda jemage babu wani tsuntsu da Annabi Isa ya halitta da izinin Allah ga Banu Isra'il. Haka nan zaka samu cikin Zadul Masir, littafin tafsiri na Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, shi ma ya ɗauko maganar ya danganta ta ga Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas shi ma sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ne. Akhadha tinan, Abdullah bin Abbas ya ce Annabi Isa ya ɗebi laka, wa sana'a minhu khuffasha, ya suranta halittar jemage, wa nafakha fihi, ya busa cikin wannan halitta ta lakan, fa idza huwa yatiru, sai ga jemagen ya tashi sama. Wa yuqalu, ana cewa lam yasna ghayra al-khuffash, kamar da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa, haka nan Abdullah bin Abbas shi ma ya faɗa. Malaman tafsiri suna cewa babu wani tsuntsu da Annabi Isa ya yi in banda jemage, kuma ya musu jemagen ne a lokacin da suka nema, ba wai shi da kansa ne ya musu ba. Sannan ya nuna musu cewa yana warkar da makafi da kutare, wa ahyal mauta bi idnillah, kuma yana raya matattu nan ma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Har Abdullah ibn Abbas ya ce al-akma, wanda ake cewa al-akmaha allazi yuladu a'ma, shine wanda an haife shi da makanta, ba wai wanda ya samu makantan bayan ya zo duniya ba, wanda ma kenan ya zo duniyar da makanta, kaga shi makantansa na daban ne. To duk da haka Annabi Isa alaihi salam yana warkar da shi, ya bashi idanu da izinin Allah. Wa kaza qala Abu Ubaida, qala, ya ce huwa allazi yuladu a'ma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani, aya ta gaba: wa musaddiqan lima bayna yadayhi.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Wannan ita ce aya ta 50 ta suratu Ali Imran. Allah madaukake ce wa musaddiqan lima bayna yadayhi. Annabi Isa alaihi salam ya ce ma Banu Isra'il: ni mai gaskanta littafan da ke gabana ne. Kaga wannan ma yana gwada cewa ya zo da abu mai sauƙi, bai zo da sabon abu ba, domin yana nuna musu abin da ma na zo yi, ban zo in raba ku da littafin da kuka gada wajen kakanninku ba, littafin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi. Don wannan littafin na At-Taura littafi ne wanda Annabi Musa Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, sai ya zamanto shine ainihin babban littafin da Banu Isra'ila suka dinga amfani da shi tsawon shekaru da dama.
Idan aka turo wani annabi, in ya taho zai ci gaba da aiki ne da littafin at-taura din. To saboda daɗewa da banu Isra'ila suka yi da littafin at-taura, sai ya zama musu gado. A shi da Annabi Isa yake cewa ban zo in raba ku da littafin ku ba, na zo ne in gaskanta littafin nan da kuke riƙe da shi. Ashe ya nuna cewa banu Isra'ila suna da littafin at-taura a hannunsu, amma sun bar aiki da shi. Shine sai Allah ya turo annabi ya zo ya tunatar da su littafin nan da ke hannunku fa ku yi aiki da shi. Allah ya sa musulmi ba za su ɗauki irin wannan siffa ba, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Abin takaici, a wayi gari ga alqur'ani a hannunmu mun bar aiki da shi, wanda in ka duba salon rayuwa da ake tafiya da shi a yanzu, an ɗauki wannan tafarki. Hukuncin da ke cikin alqur'ani, aiki da shi ya zama ƙauyanci, aiki da shi ya nuna cewa kai jahili ne, kanka bai waye ba. Tafarkin wa ake ɗauka? Tafarkin banu Isra'il. Su ne fa Allah ya ba su littafin at-taura, saboda tsawon zamani ya zamanto ba su ma aiki da littafin, gashi nan a hannunsu. Sai Allah ya turo annabi ya tunatar da su, annabin ya tafi, a turo wani annabi, har dai ya zamanto an turo annabi Isa alaihi salam, shine annabi na ƙarshe. Lokacin da annabi Isa ya taho gare su, ya ce musu wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, na zo ne ina mai gaskanta littafin da ke gabana, littafin at-taura, wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuma an turo ni ne don in halatta wasu abubuwan da Allah ya haramta muku a cikin littafin at-taura. Wato akwai wasu abubuwa da Allah maɗaukaki ya haramta ma banu Isra'il, suna nan a cikin littafin at-taura. Annabi Isa ya ce to Allah ya turo ni in yi kwaskwari ma wasu dokoki da suke cikin littafin at-taura, Allah zai sassauta hukunci gare ku, don haka zuwa na gare ku rahama ce. Na taho ne in sassauta muku hukuncin Allah, in halatta wasu abubuwan da Allah ya haramta. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na taho muku ba wai da maganar baki kurun ba, na taho muku da hujja da aya daga wajen Allah mahaliccinku. Na tabbatar muku cewa ni dan sako ne daga Allah, ga dalilai. Na tayar da matacce, na yi tsuntsu an busa masa rai da izinin Allah, ya tashi sama yana tafiya yana shawagi. Ga abubuwa da kuka gani na warkar da makafi da kutare. Wannan aya ce ta Allah da take tabbatar muku ni dan sako ne daga wajensa. Fattaqullaha, don haka sai ku kiyaye Allah, wa ati'uni, kuma ku yi min biyayya. Ibn Kasir ya ce fihi dilala ala anna Isa nasakha ba'd shari'ati Tawra. Wannan aya tana tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam lokacin da ya taho ya shafe wasu hukunci da suke cikin littafin at-Taura, kuma gaskiya ne. Amma shin meye da meye Annabi Isa ya halatta su ga banu Isra'il wanda da can an haramta musu? Ibn al-Uthaymin a tafsirinsa at-Tafsir as-Sabil, mujallad na 3, shafi na 18, ya ce lam yuzkar fil Qur'an bayanu hadha al-ba'd. Allah bai bayyana mana wato hukunci hukuncen da Annabi Isa alaihi salam ya sassauta ma banu Isra'ila ba. Allah bai faɗa cikin Alqur'ani ga waɗannan hukunce hukuncen da aka shafe ba. Walau kana lana maslaha fi ta'yin zalika labayyanahu lana. Da dai akwai maslaha mu musulmai mu sani, to da Allah ya mana bayani. Tunda Allah bai yi bayani ba, illa kawai abin da Annabi Isa ya gaya musu: wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na taho don in halatta muku sashin abin da aka haramta muku, illa iyaka. Meye da meye Annabi Isa ya halatta mu banu Isra'il bayan da can Allah ya haramta musu? Allah bai faɗa mana ba. Tunda bai faɗa mana ba, bai kama iya gano ba, domin dama in ma mu gane cikin Alqur'ani ko mu gane daga hadisin Annabi Muhammad. Babu bayani cikin Alqur'ani kuma babu bayani cikin hadisan manzon Allah. In ka ga wani bayani a cikin littafin tafsiri, ƙoƙari ne na malamin tafsirin ya gano dokokin Allah da ke cikin Attaura waɗanda Annabi Isa ya musu kwaskwarima a zamanin da ya bayyana. Yace inna Allah rabbi wa rabbukum.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Sai Annabi Isa ya Ce inna Allah rabbi wa rabbukum, don haka lalle fa Allah shine mahalicci na kuma shine mahaliccin ku, shi ke reno na, shi yake renon ku. Fa abuduhu, shi ya kamata ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya madaidaiciya. Falamma ahassa Isa min
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Annabi Isa alaihi salam ya gabatar da nasiharsa ga banu Isra'il, amma duk da mu'ujizar da ya taho da ita, duk da yadda zuwansa duniya ya kasance abin mamaki, ya taho duniya ba tare da samun mahaifi ba, bayan ya zo duniya ya warkar da makaho, banu Isra'ila sun gani, ya warkar da kuturu, banu Isra'ila sun gani, ya tada matacce, banu Isra'ila sun gani, ya yi halittan tsuntsu, banu Isra'ila sun gani. Ga yamin mu'ujizar da za a ce tana da girma wanda za ta sa mutum ya yi imani wanda ya wuce waɗannan. Amma wallahi Annabi Isa alaihi salam shekara 3 kacal ya samu yana wa'azi, al'amarin banu Isra'ila sai da ya gundure shi. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr, Allah ya ce sa'ilin da Annabi Isa alaihi salam ya gane alamar kafirci tare da banu Isra'il, duk abin da suke yi gare shi izgili ne, ba wai suna nufin su yi imani da shi ba. Lokacin da ya fahimta fa wa'azinsa ɗin nan ba zai samar masa wata maslaha ba, babu jama'ar da za su samu shiryuwa. Kala sai ya ce musu man ansari ilallah, waye zai kasance daga cikinku masu taimako na zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Qala al-hawariyuna, hawariyawa mutane 12 suka ce nahnu ansarullahi, mu ne masu taimakon Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad bi anna muslimun, kuma ka shaida cewa mu kan masu miƙa wuya ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Kaga kenan taurin kai da fanɗarewa irin na banu Isra'ila yana nuna maka cewa banda waɗannan almajirai mutum 12, Annabi Isa alaihi salam bayi da tabbacin imanin wani cikin wannan zuriya baki ɗayansu. Shi yasa hali ya kai hali har Annabi Isa yake ce musu man ansari ilallah. Na tabbatar da yanzu musulunta mutanen abu ne mai wuya, abinda nake so in sani waye zai iya bani gudunmawa bayan na tafi shi zai ci gaba da wannan aiki ya dinga ba mu addinin Allah taimakonsa. Sannan aka samu mutum 12 na suka ce mu masu taimakon Allah ne, amanna billahi, mun yi imani da Allah, washhad, kuma ka shaida bi anna muslimuna, mu masu mika wuya ne ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda a dalilin haka malamai suke cewa ba laifi ba ne don ka ce ni musulmi ne, ni mumini ne, duk da cewa an samu muhawara tsakanin malamai a tsawon tarihi. In ka duba al-musannaf na Ibn Abi Shayba, Kitabul Iman, akwai wani ana ce masa Abu Muawiya ya ɗauko maganar al-Imam Shaybani wanda tabi'i ne, ya ba da labarin Abdullah bin Mugaffal wanda sahabin manzon Allah ne. Al-Imam Shaybani ya ce na haɗu da Abdullah bin Mugaffal fa kuntu, sai na ce masa ga wani abu da ya taso fa a wannan zamani. Inna unasan min ahli salahi ya'ibuna alayya an aqula ana mu'min. Yanzu wata muhawara jama'a ke yi, wai yanzu ba ka da ikon ka ce ni mumini ne, ba daidai ba ne ka ce ni mumini ne. Sai Abdullah ibn Mugaffal ya ce laqad khifta wa khasirta in lam takun mu'mina. Lalle ku in kai ba mai imanin ba ne ka taɓe kayi hasara. Wato wannan yana gwada babu laifi a zamanin sahabban manzon Allah kana iya cewa ni mumini ne, ni musulmi ne, wannan ba laifi ba ne, kana siffanta addinin ka ne. Wanda akan haka akwai malamin da ake ce masa Bakar Abu Zaidin, yana da littafin da ake ce ma Manahil Lafaziyya, littafin da yana da muhimmanci ƙwarai. Littafi ne da ya rubuta akan lafuzzan da ke fita bakin ɗan adam, wanda lafuzzan nan akwai kurakurai. Magana ce kake kai baka sani ba, ashe maganar da kake faɗa ɗin akwai kuskure, saboda la'akari da hukuncin ayar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah.
Ya rubuta wannan littafin da ake kira Al-Manahil Lafziyya. Yana da kyau ɗalibi ya mallaki wannan littafin. A cikin littafin malamin ya ce ana mu'min. Malamai suna kyamatar mutum ya ce ni mumini ne, matuƙar zai hada da misali kamar haƙƙan ni mumini ne babu shakka, ko kuwa ni mumini ne tabbas. Da dama akwai malaman da ke kyamatar haka. Me ya dalili? Saboda kalma ta ni mumini ne tana tabbatar maka cewa ka samu tsarkaka, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alqur'ani, wa fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake rayukanku. To idan ka ce ni mumini ne tabbas, kamar kana tsarkake imaninka ne. Fal istisna'u inda salaf mu'allalun bi anna al-iman yatabamman fi'l al-wajibati. Idan ka ce ni mumini ne, to kalmar ni mumini ne ta ƙunshi tsai da dukkan wajibi da Allah Maɗaukaki ya shar'anta ma ɗan adam. In ka ce kai mumini ne, to ka'ida ne a samu dukkan wata doka kana kiyaye ta, kana kiyaye dukkan wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka in ka ce kai mumini ne, kamata ya ce insha Allah ka ƙara da wannan kalma a gabanta, ni mumini ne insha Allah. Amma a hakan ma malaman sunna sun ce ba laifi ba ne don ka ce ni musulmi ne, baka hada da insha Allah din ba, ni mumini ne baka ce insha Allah ba. Amma ta inda kake bayani saboda jama'a su gane addinin ka, sai kace ni musulmi ne, a'a ni mumini ne, ko ni ina aqidar Ahlus sunna, wannan kana siffanta a aikinka na zuciya ga mutane su gane irin aqidar da take zuciyarka don mutane su gane sulukinka. Amma in kana nufin matsayinka a wajen Allah ne, wani ke tambayarka meye matsayinka a wajen Allah, sai ka ce ni mumini ne, to a nan malamai suka ce ka ce insha Allah, saboda gaskiya baka san ma yadda zaka gama da duniya ba tukun, bare har ka ba da tabbacin yadda makomarka za ta kasance a kiyama. Wannan magana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da Sheikhul Islam sun yi bayani mai tsawo a kanta. Shine malamai suke kafa hujja da wannan aya ta 52 ta suratu Ali Imran, lokacin da hawariyawa almajiran Annabi Isa alaihi salam suke bashi amsa, suka ce lahanu ansarullah, mu masu taimakon Allah ne. Sai ka kwatanta da mutumin zai ce maka ni Ahlus sunna ne, yayi laifi? Kaga ya nuna bai yi laifi ba, dan babu bambanci tsakanin amsar da hawariyawa suka ba mu Annabi Isa alaihi salam, nahanu ansarullah, mu masu taimakon Allah ne. Me yasa suka faɗi wannan? Sun faɗa ne saboda su bambanta kawunan su da wasu waɗanda suka kafirce ma Annabi Isa. Don haka babu laifi don ka danganta kanka da wata ƙungiya saboda ka bambanta kanka daga abin da mafi yawan jama'a suke riko da shi. Allah ya sa mun gane. Amanna billahi, suka ce mun yi imani da Allah, suna ba da shaida ne saboda Annabi Isa ya bambanta su da waɗancan waɗanda ba su yi imani da shi ba. Suka ce mar washhad bi anna muslimuna, ka shaida mu masu mika wuya ne ga hukuncin Allah. Suna ce ma Annabi Isa ka shaida, wato saboda tabbatar masa cewa lalle fa suna imani da shi, sun yarda da saƙon da ya taho da shi daga wajen Allah maɗaukaki. Amma da a ce Annabi Isa ya tambaye su meye aqidar ku tsakaninku da Allah, me kuke gani makomar ku, to za su ce mu masu imani ne insha Allah. Saboda sanin a hukunci da matsayin bawa a wajen Allah abu ne wanda yake ilimi na gaibi. Don haka kamata yi in zaka bayyana matsayinka a wajen Allah ka hada da lafazin insha Allah. Amma in zaka bayyana matsayinka ne tsakanin mutane, babu laifi don ka ce ni mumini ne. Me suka ci gaba da cewa? Rabbana amanna bima anzalta.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Qalu, suka ce rabbana amanna bima anzalta, ya Allah mun yi imani da abin da ka saukar, wattaba'na rasula, kuma mun bi manzon da ka aiko mana shine Annabi Isa alaihi salam, faktubna ma'a shahidin, sai ka rubuta mu cikin masu shaida, cikin waɗanda suka tabbatar da shaida su ga saƙon da ka turo wa mutane.
Wa makaru wa makara
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Wa makaru wa makara Allah, suka kulla makirci kuma Allah maɗaukaki ya shirya mayar musu da makircin su. Wallahu khairul makirin. Allah shine mafi alkhairin masu sakayya ga masu kulla makirci. Sun kulla makirci ga Annabi Isa alaihi salam, sai Allah ya mayar da makircin su gare su. Ka duba tafsirin Abdullah bin Ahmad An-Nasafi, ana kiransa Madarikut Tanzil wa Haqa'iqut Ta'wil. Tafsirin al-Imam An-Nasa'i, mujalladi na farko, shafin 258. Al-Imam An-Nasafi ya ce jazahum ala makrihim, wato abin da Allah yake nufi ya saka ma banu Isra'ila akan makircin da suka kulla ma Annabi Isa alaihi salam. Sun kulla makircin za su hallaka shi. Bi an rafa'a Isa ila sama, Allah sai ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam zuwa sama, wa alqa shibhahu ala man arada iktiyalahu. Allah sai ya jefa kamannin Annabi Isa ga wanda ya kulla makircin a kama Annabi Isa din, hatta kutila, ya zamanto an taho za a kashe Annabi Isa, sai Allah ya ɗauke bawansa kuma manzonsa, sannan sai ya jefa kamannin Annabi Isa ga wanda ya kulla makirci ga Annabi Isa din. Kaga kenan sun kulla makirci ga Annabi Isa, Allah kuma ya shirya mayar da makircin a kansu. Wallahu khairul makirin. Ya zamanto wanda ya kulla makircin a kashe Annabi Isa shine aka hallaka, ba Annabi Isa din ba. Iz qala Allah ya Isa.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Iz qala Allah ya Isa, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Isa alaihi salam, ya kai Isa, inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, kuma ni mai ɗauke ka ne zuwa gare ni, wa mutahhiruka min allazina kafaru, kuma ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suka kafirce maka, wa ja'ilul ladzina taba'uka, kuma ni mai sanya waɗanda suka bi ka, fawqa allazina kafaru, a saman waɗanda suka kafirce mada'awar da ka zo da ita ne, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni, fa ahkumu bainakum, zan yi hukunci tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, abubuwan da kuka yi saɓani a kansu. Wannan aya tana cikin ayoyi waɗanda wasu suke dogara da su akan cewa Annabi Isa alaihi salamu ya mutu. Dalili, saboda Allah ya ce ma Annabi Isa, inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne, wa rafi'uka ilayya, ni mai ɗauke ka ne zuwa gare ni. To shin wannan kalma da Allah ya faɗa, inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne, shin wannan alwafat ɗin nan da ake faɗa, hal hiya alwafatu haqiqiyya am la? Wafati ne na haƙiƙa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kashe Annabi Isa kenan kafin ya ɗauke shi zuwa sama, shi ake nufi da alwafatu a nan, ko kuwa a'a akwai wata fassara ta alwafatu? Da Allah madaukake ce masa inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka. A kalma ta alwafat yana da kyau mu sani ta zo da ma'ana daban-daban a Larabci, haka ma cikin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka a kul ka fassara kalmar alwafatu da ke ayan nan da cewa Allah yana nufin zan kashe ka ne ya kai Annabi Musa Isa. As-sahih, fassara mafi inganci, annal wafata huna hiya an-nawm. Abinda malamai suke fassara wannan aya, suna fassara wafati da a matsayin bacci. Allah yana ce ma Annabi Isa alaihi salam, zan sa maka bacci. Inna Allah rafa'ahu ilaihi wa huwa na'im. Allah ya ɗauki Annabi Isa daga duniya, kafin ya ɗauke shi sai da ya jefa masa bacci. Don haka bai sanya aka yi tafiyar ba, tafiya ce mai tsawon gaske. Kar ka manta, yau ko jirgin sama ne ka shiga.
Lokacin da ake wannan gudu, matuƙar da a ce windon yana buɗe, kunnuwanka na jin ƙaran iska da ƙaran tafiyar, babu mamaki ba za a kai wani guri ba, za ka hallaka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya jefa ma Annabi Isa alaihi salam bacci kafin nan ya ɗauke shi, aka yi tafiya mai tsawo har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai shi inda ya nufin kai shi, wanda babu wanda ya sani sai shi Allah. Wannan tafiya ta alwafati ita ce tafiya ta bacci, fassarar malaman sunna kenan akasari. In ka duba littafin tafsiri, abin da malamai suke fassarawa alwafatu huna bi ma'ana annau. Amma tafsirul wafati bil mauti, akwai fassarar da wasu malamai suke ma wannan aya da cewa alwafati da ake nufi mutuwa ce. Wannan fassara bata inganta ba an ahadin min salaf. Babu wani malamin sunna kama daga sahabin Annabi Muhammad har zuwa ga salafus salih magabata, kamar misali attabi'una wa tabi'ihim, waɗanda suka yi fassarar cewa Allah ya kashe Annabi Isa kafin ya ɗauke shi, babu wanda wannan fassara. Na'am, akwai hadisi wanda ake jingina ba Abdullah bin Abbas, wanda wannan hadisin isnaduhu da'ifun, isnadin hadisin yana da rauni, ba a aiki da hadisi mai rauni. Abin da ya inganta shine cewa Allah Maɗaukaki ya amshi ran Annabi Isa, ana nufin ya sanya mishi bacci, saboda kalma ta alwafati tana zuwa da ma'anar annaumu a cikin Alqur'ani, haka nan cikin hadisan manzon Allah, haka nan kuma a harshe na Larabci. Wato abin mamaki a nan shine Ibnu Kasir, Allah ya ji gan shi, duk da ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, sai da aka same shi da kuskure wajen fassara wannan guri. Ibnu Kasir ya saba ma abin da akasarin malaman tafsiri suka faɗa. Yana cewa al-murad bil wafati ha huna annau, abin da ake nufi da wafati a nan shine Allah ya sanya masa bacci kafin ya ɗauke shi, kuma haka ne. Amma shin da Allah ya sanya ma Annabi Isa barci, ya ɗauki ransa ne ya kai sama, ko ya ɗauke shi ne tare da gangan jikinsa? To inda aka samu kuskure kenan. Ibn Kasiri yana cewa ai an ɗauke shi ne ransa kenan banda gangan jiki. Kaga in ka ce an ɗauki ransa banda gangan jiki, kamar kana cewa an kashe Annabi Isa. Yahudawa sun samu damar nasara a kan shi. Don haka dole ka bar maganar yadda Allah ya yi ta. Wa rafi'uka, ni mai ɗauke ka ne zuwa gare ni. Tunda Allah ya ce ni mai ɗauke ka ne, Allah ya san ɗan adam jikinsa ya mallaki abubuwa biyu, akwai rai, akwai gangan jiki. Amma Allah ya faɗi kalma guda, da dai a ce ran kaɗai aka ɗauka banda gangan jikin, da Allah ya bambanta. Da Allah Maɗaukaki zai ce wa rafi'u ruhika ilayya, da ni mai ɗaukan ranka ne zuwa gare ni a banda gangan jikinka. Amma Allah bai faɗi haka ba, sai ya kawo lamiri na kafin wanda ke ɗaukan Annabi Isa, Allah Maɗaukaki ya ɗauke shi da ransa da gangan jikinsa. Don haka wannan ita ce fassara na akasarin malamai waɗanda ke fassara a wato fassara daga cikin Ahlus sunna. In ka duba bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam ya yi magana cikin littafin da ake kira Talbisul Jahamiyya, mujallad na 2, shafi na 419. Sheikhul Islam ya ce wa ajma'atil umma, al'ummar musulmai sun yi ittifaki. In aka ce sun yi ittifaki, ana nufin babu wani tsawon tarihi, a tsawon tarihin musulunci babu wani malami wanda ya saba mu abin da sauran malamai suka faɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa ajma'atil umma ala anna Allah azza wa jalla rafa'a Isa ilayhi fis sama. Tun daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga tabi'ai, tabi'in tabi'ai, malaman sunna na farko, har waɗanda suka biyo bayan su, har zuwa zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka samu shekaru 700, ya ce kaf malaman sunna sun ce Allah ya ɗauki Annabi Isa ransa da gangan jikinsa ya kai shi wani guri wanda shi kaɗai ya sani ya aji. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wa min qablihi, kafin ma Sheikhul Islam, akwai Ibn Atiyya wanda ya rubuta tafsirin Al-Muharrar al-Wajiz. Ibn Atiyya malamin sunna ne, ya rasu hijira da shekara 542.
Ya fi shekara 800 da mutuwa yanzu, Allah ya ji kanshi. Ibn Atiyya mai tafsirin Al-Muharrar al-Wajiz yayi zamanin sa kafin zuwan zamanin Ibn Kasir. Wannan tafsirin an rubuta shi da ɗarurukan shekaru kafin ma Ibn Kasir ya rubuta nashi tafsirin. Ka duba mujallad na 3, shafi na 143. Ibn Atiyya ya ce ajma'atil umma ala ma tabammanahu al-hadith al-mutawatir, abin da Ahlus sunna suka yi ittifaki a kansa tsawon tarihi shine abin da hadisi ya tabbatar daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min anna Isa fi sama'i hayyun. Annabi Isa yana nan da rai a yanzu haka, yana sama a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, a wajen Allah bi ma'ana wurin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufin ya aje shi. Wa annahu sayanzilu fi akhir zaman, Allah zai saukar da Annabi Isa alaihi salam a ƙarshen zamani. Wannan abu biyu ɗin nan, cewa Allah ya ɗauki Annabi Isa ya kai shi sama, ya aje shi wani guri da ransa da gangan jikinsa, aqidan Ahlus sunna ne ittifaqan. Allah ya aje Annabi Isa a wani guri wanda babu wanda ya sani sai shi, wannan babu sabanin fahimta akai. Allah ya tabbatar da Annabi Isa zai sauko a ƙarshen zamani, wannan babu saɓani, aqidar Ahlus sunna kenan. Ta wace hanya Allah ya ɗauki Annabi Isa? Ya faɗa cikin Alƙur'ani, inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne, mai karɓar rai. Alwafatu, mai yasa malamai ba su fassara alwafatu da mutuwa ba? Saboda bacci ya samu wannan kalma ta alwafat. Tunda mutuwa ta samu kalma ta alwafat, barci ya samu kalma ta alwafat, dole a ɗauki fassara mafi ƙanƙanta kafin a kai ga fassara mafi girma. Da in ka ɗauka fassara mafi girma ka ce wafati na mutuwa ake nufi, to sai ya tabbata kuma ba wancan ake nufi ba, kaga kai kuskure. Amma sai ka ɗauki adna ma'anar wafati da Allah ya ce inni mutawaffika, ya zama to a cikin Alqur'ani an samu fassara biyu, alwafat da ma'anan mutuwa, alwafat da ma'anan bacci. Sai ka ɗauka adna tafsirul wafati, kace abin da Allah yake nufi barci ne. Da aka tashi a lahira sai Allah ya ce to ni kashe shi ne, kai ya aka ce kai kace bacci? Ya ce to Allah kai kace alwafat. Alwafati a Qur'ani ya zo da ma'ana biyu, akwai bacci akwai mutuwa. In mun ce mutuwa ya tabbata bacci ne, mun yi kuskure. Amma in muka ce bacci ne, mun dace, saboda kai ma ka ce alwafati mutuwa ne, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Zumar, Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ga Suratul Zumar aya ta 42, Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi yake karɓar rayuka a lokacin mutuwansu. Kaga ya kawo kalma ta alwafatu, Allah ke karɓar rayuka. Allahu ya tawaffal anfusa, kamar yadda ya ce inni mutawaffika, ni mai karɓar ranka ne. Allah ya ce Allah shi yake karɓar rayuka hina mautiha, a lokacin mutuwansu. Sai ya ce wallati lam tamut fi manamiha, da ma wanda bata mutu ba a cikin barcinta, ashe ita ma Allah ya karɓe ta. Kaga kenan alwafati ya nuna ma'anar Allah yana karɓar rai na matacce, Allah yana karɓar rai na mai barci. Karɓar ran matacce ana ce mar alwafat, karɓar ran mai bacci shi ma alwafati ne. Sai Allah ya ce fa yumsiku allati qadaha alaiha almauta, sai Allah maɗaukaki ya riƙe ran, wato rai wanda an hukunta mutuwa a kansa. A lokacin da mutane suka zo kwanciya da daddare, wani zai tashi da safe da rai, wani kuma ba zai tashi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙarshen baccin wanda dama ajalinsa ya riga ya ƙare, to wannan bacci ba zai tashi ba. Wanda kuma ya zamanto ajalinsa bai ƙare ba, wa yursilu ukhra, Allah ya ce to sai a sake wata, wato wancan rai wanda ke barci shi ma an karɓe shi ne, amma tun da lokacin mutuwarsa bai yi ba za a sake shi. Don haka lokacin farkawa Sai ya farka ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali ambatacce. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle cikin wannan akwai ababen lura ga mutanen da suke tunani. Ashe kenan alwafat a cikin Alqur'ani ya zo da ma'ana kashi biyu. Karɓar ran mai bacci alwafati ne, karɓar ran matacce alwafati ne. Yatawaffa al-ahya fil manami bihaythu tufariquhum arwahuhum firaqan khassan yafqiduna fihi al-ihsas was-sawt wal-haraka. Wanda in mutum ya kwanta bacci, ka lura da kyau, tamfar matacce yake, yana rasa motsi, haka nan sauti. Babu mamaki ma yayi abin da Bahaushe yake cewa baccin zomo. Yayi bacci idanunsa gashi nan kamar kana gani, in ka sa hannunka baya gani. Yana bacci idanunsa na buɗe. To ashe ya rasa wato hankali da ke jikinsa, kamar yadda matacce shi ma ya rasa hankali, ya rasa motsi. Bambanci tsakanin mai bacci da matacce ba shi da yawa. Shi yasa wata rana aka tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, yan aljanna suna barci? Sai manzon Allah ya ce, annawmu akhul mauti. Ya ce, la, yan aljanna ba sa bacci. Annawmu akhul mauti, ai barci dan uwan mutuwa ne. In mutum zai iya bacci, to ko zai iya mutuwa, saboda abu guda ya haɗa su. Manzon Allah ya ce, wa ahlul jannati la yamutun. Malamai da yawa sun yi suka ga hadisin, amma Albani ya inganta shi cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 1087. Kuma in ka koma ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa alwafati mutuwa ne. An samu hadisai waɗanda suke siffanta kwanciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan manzon Allah ya taho shimfiɗarsa lokacin da zai kwanta, yana addu'a: bismika rabbi wa ba'tu jambi wa bika arfa'uhu. Da sunanka ya Allah nake aje, wato nake ɗora gefen jikina, nake ɗora jikina akan gado, wa bika arfa'uhu, kuma da sunanka nake iya ɗaga jikina. Wato da izininka nake iya kwanciya bacci, kuma da izininka nake tashi. Fa in amsakta nafsi farhamha, idan ka riƙe raina baka sake ba, tunda ya Allah shi ke karɓar rai lokacin da bacci ya ɗauke ka, Allah ne ya karɓi ranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka riƙe ran baka sake ba, to na tabbata ajalinsa yayi kenan, Allah ka yi ma raina rahama. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ma kansa addu'a kafin ma ya bar duniya, wanda wannan addu'a sunna ce, ya kamata dukkan musulmi yana yin ta lokacin kwanciya. Idan ka kwanta, bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, fa in amsakta nafsi farhamha. Ya Allah, idan ka riƙe raina baka sake ba daga wannan barcin, to kai ma raina rahama. Wa in arsaltaha, in kuwa ka sake ran nawa, fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Idan ka sake raina na sake tashi da rai, wato na farka da safe cikin masu rai, to ina roƙonka ya Allah ka ba ma raina tsaro. Tsaron da nake so ka ba ma raina irin tsaro ne da kake ba wa bayinka na ƙwarai, wato tsaron da za ka ba ma raina a gobe in na tashi da rai cikin masu rai, ka ba ma raina tsaro, tsaro irin wanda kake ba ma bayinka salihai. Manzon Allah yana wannan addu'a duk sa'ilin da zai kwanta, kuma addu'a ce muhimmiya ƙwarai, saboda in ma ka mutu to kai ka fara yi ma kanka addu'a kafin wani ya maka addu'a. Ka riga ka yi addu'a dama, ya Allah in na mutu a bacci na to kai min gafara. Kaga ka riga kowa yin addu'a maranka, sannan kuma ka yi ma kanka addu'a, ya Allah idan na tashi daga wannan barci ina roƙonka ka yi min tsaro, tsaron da zaka bani ya kasance tsaro ne wanda kake ba mu bayan ka salihai. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 7393. Ka duba Kitabut Tauhid, babu su'ali bi asma'illahi ta'ala wal isti'azatu biha, inda al-Imam al-Bukhari yake bayani akan roƙon Allah da sunayensa madaukaka, a nemi tsari ana tawassuli da sunayen Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tawassuli da sunan Allah, ya ce bismika rabbi. Wannan tawassuli ne, ina tawassuli da sunanka ya Allah mahalicci na.
Ina tawassuli da sunanka, albarkacin sunanka, wanda a dalilinka ikonka na kwanta kan gadon nan, dalilin ikonka zan iya tashi daga wannan gado. Ina roƙonka, ina tawassuli da sunayenka. Wannan dalili yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin ƙarƙashin wannan babin. Haka nan al-Imam Muslim ya kawo shi cikin Sahihu Muslim, hadisi na 714, kitabu zikri wa du'a wa tauba wal istighfar. Shi ma yayi masa babi, babin ma yaqulu inda naumi wa akhdhi al-mabja'i, lokacin da mutum ya kama shimfiɗarsa ya kwanta zai yi barci, to ga addu'an da ake so kai. Haka nan al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin, hadisi na 550, kitabul adab, shi kuma ya kawo shi a babu ma yuqalu inda nau, addu'a da ake lokacin bacci. Haka nan Ibn Majah ya kawo shi cikin shi ma a cikin sunan, hadisi na 3874. Ya kawo shi cikin kitabud du'a, babu ma yad'u bihi idza awa ila firashihi, lokacin da mutum ya koma ga shimfiɗarsa abin da ake son yayi kenan. Wa akhrajahu Ahmad fil Musnad anhu. Haka nan al-Imam Ahmad ya fitar da hadisin a cikin littafin al-Musnad, hadisin yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka siffanta yana yi kafin ya kwanta. Haka na waɗannan malaman sunna dukkan su suka rawaito hadisin. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yulazimu hadha du'a, manzon Allah yana lazimtar wannan addu'a duk sa'ilin da zai kwanta saboda karantar da mu mabiyansa. Nan yake kamata mu takaita karatunmu, duk da cewa mun shiga bayani akan mas'ala ta alwafati, wanda insha Allah gobe za mu tashi daga kan wannan ayan mu sake maimaitawa, mu ɗauko bayani daga farko. Allahumma ighfir lana warhamna wa tajawaz an sayyi'atina warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna aljannata wa najjina minan nar wa aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata aynin abadan. Akwai masu tambayoyi. Wani yana da dabara sai ya rubuta tambaya takarda guda biyar, wai tun da na ce idan aka haɗa tambaya biyu a takarda guda ba zan amsa ba, to sai kuma in gane rubutunsa. Na tara takardun wuri guda sai in gane duk rubutun mutum ɗaya ne, sai in ɗauki guda, sauran sai in ce ba zan amsa ba. Tambayoyin nan suna da yawa. Idan mutum yana da tambayoyi da yawa, shawarar da nake bashi, tafi gaban malami ya nemi izininsa, in ya bashi dama kenan. In ya amince, ya kora masa tambayoyin nan ya samu bayani. Amma tambaya da akan yi kamar an gama karatu, tambaya ce wadda take buƙatar takaitaccen bayani. Mai tambaya ne ce, shin yaro mai shekara 10 ya kamata ya tsaya a sahun gaba, sahun farko a masallaci, bayan akwai manyan mutane waɗanda shekarunsu misali akwai 'yan 20, 30 zuwa 100, amma sai ɗan shekara 10 ya tsaye zauna a sahun farko? Wallahi dukkan wani hadisi da kaga yana hana yin sahu da yaro, wannan hadisin bai inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, saboda yana daga nau'i na ladabi da kuma tarbiyya da zaka ba ma ɗanka a ce kana tafiya masallaci da shi. Yaron ka ya saba da sallah ya fi a ce yaron ka bai saba da sallah ba, domin cikin rukunin musulunci babu abin da ke da wahalar riko kamar sallah. Shi yasa kake bambanta yara da suka samu kulawan iyaye, har idan mahaifi yana matsa ma ɗansa ya tafi sallah, to wannan yaro zaka ga ya tashi cikin sauƙi yana kulawa da sallah. Yaron da bai samu kulawa da tsawatarwar iyaye ba, ana ganin yaro ne a ƙyale shi, idan ya samu hankali ai zai kula da ibada. To lokacin da ya kai baligi sai kaga sallar ta wahala gare shi. Zaka tarar da matashi ɗan shekara 30 sallan nan guda biyar a rana tana wahal da shi. Dalili saboda bai saba da su ba. Babu laifi a yi sahu da yaro, abin da sunna ta karantar da mu kenan. Ka duba Akhta'ul Musallin, shafi na 95. Babu laifi a yi sahu da yaro, matuƙar wannan yaro ya yi wayo, daidai ne a yi sahu da shi, kuma ko da sahun gaba ne. Mai tambaya na ya ce, yaya ingancin magana cewa manzon Allah ba zai wuce shekara 2000 ba a kabari, wato za a yi tashin kiyama kenan?
Yanzu an samu shekara 1400 kenan, ana jiran shekaru 600 kafin duniya ta kare. Haka ne? 600 bai kai ba? 60 kai ko? Ta 500 da yan kai. To duk wani hadisin da ka gani wanda ke ƙirga maka adadin shekarun duniya kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko adadin shekarun da duniya za ta yi bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin babu shakka bai inganta daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan hadisin da zaka gani yayi bayani cewa ga adadin shekarun da suka rage ma duniya, wannan hadisin ƙarya ne. Kuma ka samu littafin Alqiyamatu Sughra, shafi na 124, zaka ga wannan bayani. Mai tambaya ta gaba ya ce hukuncin amsa waya cikin itikaf, mutum ya shiga itikaf ya dinga amfani da telefon. Kafin telefon dai yanzu ya taho, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi. Saboda haka yana cikin fatawa na zamani, abin da zamani ya taho da shi. Idan za mu yi hukunci akan magana da telefon, za mu yi hukunci ne akan hukuncin surutu da hira ga mai itikaf. A ƙarƙashin wannan ne za ka ɗora hukuncin magana da waya. Malamai suna cewa magana ga mai itikafi ba laifi ba ne, illa dai abin da ake so kada ya yawaita. To tunda maganar kanta ba laifi ba ce, dama kuma abin da ake amfani da telefon a yi kenan ko magana, ashe kenan amfani da telefon ga mai itikaf ba laifi ba ne. Amma yadda malamai suke faɗa, rashin yawaita maganar shi ya fi dacewa. Wannan shi yake nuna maka cewa rashin amfani da telefon gare ka ɗin shi ya fi dacewa, musamman idan telefon ɗin kana amfani da shi a matsayin ɗan kasuwa, ka taho masallaci ka zauna, don yanzu ana kasuwanci da telefon, ba sai ma kana shago ba. Sayar mun kaza na sayar, a saya mun abu kaza, kuma gashi kana cikin masallaci, haramun ne, bai kamata ba. Don haka yawaita magana shine abin da malamai suka haramta, ba maganar kanta ba. Don kaga mutum da waya yana mai itikafi bai yi laifi ba, amma wanda bai riƙe wayan ba gaskiya shi ya fi dacewa, saboda waya na shagaltarwa. Abinda duk zai raba ka da wato samun nutsuwa da kuma kusantar Allah, wannan abun bai kamata ka riƙe shi ba muddin ka shiga itikafi. Amma kuma ba laifi ba ne, Allah ya sa an gane. Menene hukuncin family planning a shar'ance? Haramun ne. Ƙayyade iyali haramun ne a shar'ance. Ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, amsa tana gurin mujalladi na 3 shafi na 52. Sai wannan ya ce rashin lafiya da tsufa sun samu mutum, idan ya yi azumi yakan kai da kyar, ko kuma ya samu wani magani ya sha kenan. Yana nuna cewa dai mutum ne wanda ya tsufa kuma azumin yana wahal da shi. Shi ne ce to ya cancanta ya aje azumin ya riƙa ciyarwa. Ƙwarai kuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe mana, Allah bai tsananta mana ba a wannan addinin. Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wanda ya zamanto yana da larura wannan an ɗauke masa, wanda cikin haka aka samu kamar Anas bin Malik. Anas bin Malik shekarunsa 10 da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya shekara 10 a gidan manzon Allah, yana hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma manzon Allah ya masa addu'a Allah ya bashi tsawon rai. To tunda manzon Allah ya masa wannan addu'a, sai Anas ya kasance cikin sahabbai da suka fi dadewa a duniya. Ya zama duk sahabbai sun mutu sun bar shi, gari kan ba a samun sa'an shi, sai da ta kai ga Anas bin Malik bai iya azumi. Ka duba Sharhul Mumti, littafin Muhammad ibn Salih al-Usaimin, mujallal na 6 shafi 335, ya ɗauko labarin Anas bin Malik yake ba da misali abin da ya kamata wanda shekaru suka yawaita gare shi ko wanda rashin lafiya ya tsananta gare shi, ya zamanto ya samu rashin lafiyar da ake kiransa al-muzmin, rashin lafiyar da ba a warkewa, kamar ulcer wanda an tabbatar ba a warkewa. Irin wannan rashin lafiya da shi da tsufa ita ma jinya ce wadda ba a warkewa. Dukkansu Waɗannan dalilai kan sa mutum ya daina azumi kuma ya ciyar. Sannan ciyarwan ba sharaɗi ba ne ya yi shi take. Kamar misali Anas bin Malik yakan bari sai ma azumin ya wuce, sannan sai ya sa a dafa abinci, sai ya tara talakawa adadi kamar mutum 60 su ci abincin nan lokaci guda su watsi, a mutum 30 kai. Kaga kenan adadin kwanaki na watan Ramadan. Dama dai abin da ake so shine ya kasance mudun nabi guda ɗaya a madadin kowace rana, amma da zai fi haka da shi yafi. Me yasa malamai suke cewa da hakan da za a bayar fiye da mudun nabi shi yafi? Saboda labarin Anas bin Malik wanda ke cikin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Shi ya ɗauko labarin Anas bin Malik wanda yana cewa Anas yana dafa abinci wanda ke isan mutane da yawa, sai su zo su ci abincin. Kaga ya nuna kenan da zaka bayar fiye da mudun nabi ɗaya a madadin kowace rana da shi yafi. Tunda Anas bin Malik sahabin manzon Allah ne, shekararsa 10 da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai yi wuya a ce ya aikata wani abu da gangan wanda zai saba ma sunnar Manzon Allah. Wannan ya ce na samu aiki, ina neman a taimaka min da addu'a, Allah shi sa albarka a wannan aiki. To Allah maɗaukaki ya sa albarka cikin aikin da ya samu, Allah ya kare shi daga sharrin da ke cikin aikin. Wannan kuma ya ce yaya ingancin yin nafila bayan sallar asubahi da kuma kafin magariba kenan bayan sallar la'asar? Yin nafila bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 1197, da Sahihu Muslim hadisi na 827. Malamai sun ce sai dai nafilar da take da sababi, kamar istikhara, tunanin istikhara ya zo maka bayan la'asar kana iya yi, ko bayan an yi sallar asuba sai tunanin ka yi istikhara ya zo maka, babu laifi kai, domin al-istikhara nafila ce da take da sababi, ba laifi don kayi. Ko kuma za ka yi tafiya bayan ka an dawo sallar asuba, gashi sunnar Manzon Allah ta tabbatar da cewa in za ka bar gida ka yi nafila raka'a biyu. Wannan tana cikin sunnoni matattu, babu shakka, don akwai sunnonin da sun mace saboda rashin kulawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sa'ilin da zaka bar gida ka yi nafila raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai maka kariya fitan da kai har ka dawo. Duk sa'ilin da ka shiga gida kafin ka zauna, fawra dukhulika, malamai sun ce da shiganka kafin ka zauna ka ɗebi ruwa ka yi alwala ka yi nafila raka'a biyu har ka fita daga gidan, Allah zai baka kariya. Waɗannan nafifilu guda biyu suna da sababi. Idan lokacin fita ya yi maka za ka bar gida bayan la'asar, babu laifi, saboda nafilar da za ka yi tana da sababi. Amma haka kawai mutum ya kama nafila bayan an gama sallar asuba'i haramun, haka kuma bayan sallar la'asar. Wannan kuma ya ce ka ce ba wanda ya san inda kabarin manzon Allah yake, amma da na je Makka sai na ga an nuna mana kabarin manzon Allah. Ya yi kuskure har kashi biyu. Kuskure na farko, ban faɗi haka ba, ban ce babu wanda ya san kabarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina jin bayanin da muka yi jiya ne. Ni abin da na faɗa shine babu wanda ya san ainihin wanne ne kabarin manzon Allah tsakanin kaburbura guda uku ɗin nan da aka binne wuri guda, tsakanin kabarin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman. Allah ya ɗauke ilimin ka gane ga ainihin wannan shine kabarin, wannan shine na Abubakar, wannan shine na Umar. Wannan kuma in ka karanta littafai da suke magana akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka gani. Amma tabbas kabarin manzon Allah yana Madina, shine kuskure na biyu da yi, dan ya ce ya je Makka. Kabarin manzon Allah baya Makka ko yana ina? Wai shi ya rubuta tambayan ya nuna min kuskure, kuma gashi ya kuskure. Kabarin manzon Allah yana Makka, baya yana Madina, baya Makka. Mai tambayar nan ya ce menene hukuncin wanda ya sayi kayan da hukumar task force ke karɓa a hannun mutane, shi kuma yana sayarwa? Dukkan wani kaya da za a karɓa ta hanyar da bai shar'anta ba, wannan kaya haramun ne musulmi ya saya ko ma ya karɓi kyautarsa. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 29, shafi 232. Da kayan da custom za su karɓa, da kayan da immigration za su karɓa, da kayan da yan tax force za su karɓa, Matuƙar wannan kaya ba a karɓe shi bisa tsari wanda shari'ar musulunci ta yi ba, to shari'ar musulunci ba ta halatta dokan da wani ya tsara. Yana da kyau mu gane, dokar Allah tana nan har abada har tashin kiyama. Idan kana custom, kamata ya ka fifita dokar Allah akan na custom. Idan kana aikin tax force, hakika yana da kyau ka fifita dokar Allah akan na gwamnati. Dokar Allah ita ce na farko ga musulmi wanda ke imani da Allah da kuma manzonsa, wanda ke imani akwai ranar da zai haɗu da Allah. Saboda haka kar ya ƙwace dukiyar mutum matuƙar wannan mutumin bai saba ma dokar Allah ba. Idan kuwa ya karɓi dukiyarsa, wannan dukiyar haramun ce. Wannan dalili yasa kaji ake cewa waɗannan ayyuka suna da haɗari ga musulmi. Aikin da za a ce ya shafi kamar karɓar haraji, kamar custom, immigration da sauransu, saboda kiyaye shari'ar Allah cikinsu ya fi wahala akan sauran ayyuka wanda mutum zai iya shiga da gwamnati. Allah kuma ya sa an yi kyakkyawar fahimtar abin da na faɗa. Wanda ya ce mutum ne mai yin kurakurai, wato shi mutum ne mai yin kurakurai cikin mu'amala da kuma yana da wasa ta wajen aikinsa, yana son a taimaka masa da addu'a Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya sa ya yi kyakkyawar tuba, wato taubatun nasuha, ya kuma samu damar gyara mu'amalarsa. Mu ma duka muna fatan Allah maɗaukaki ya mana irin wannan muwafaka. Wanda ya ce don Allah tambaya ita ce, yaya hukuncin wanda ke fifita matarsa akan mahaifiyarsa? To ina ga kamar wannan ba sai an ce ma haramun ba ne. Bai dace mutum ya fifita matarsa akan gyatumar shi ba, bai dace ba. Duk da haka bai kamata kuma mutum ya yi watsi da iyalinsa saboda gyatumarsa ba. Wato ya nuna cewa kowane yana da hakki a kansa. Matarka tana da hakki a kanka, gyatumarka tana da hakki a kanka, kuma hakkin iyalinka na ciyarwa shine farko kafin hakkin gyatumarka. Wannan shine ka'ida wanda jama'a da yawa ba su sani ba. Akwai littafi musamman da ke bayanin hakkokin iyaye, ana kiransa Huququl Abi fil Islam, hakkokin iyaye a musulunci, shafi na 237. Yana da kyau mu gane biyayya ga iyaye da kuma girmama su yana da bambanci da hukuncin ciyar da su. Misali, ba tilas ba ne ka ciyar da iyayenka matuƙa suna da ƙarfi kuma suna da abin da suka dogara da shi, amma ciyar da matarka fa wajibi ne. Don haka a nan ashe fifita ciyar da matarka shi ne shari'a ta nuna akan ciyar da iyayenka matuƙar ba su kai hali na galabaita yadda ba su da wanda zai kula da su din ba. Amma mutum akwai suna da ƙarfin kansu, to riƙon su ba dole ba ne. Ya nuna cewa kenan matan nan da ka aje a gida ita ce wajibi ka fara gabatar mata da hakokinta kafin iyayenka waɗanda dama shari'a ba ta tilasta maka ciyar da su a wannan lokacin ba. Allah ya sa mun gani. Amma idan sun kai hali na larura, sun kai shekaru na tsufa yadda Allah maɗaukaki yake faɗa cikin Alkur'ani, ya imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, ya kai lokacin da zai kasance gyatumarka ko babanka suna tare da kai, to hakkin su ɗin nan yana gaba da na matarka. Amma in ba sa gabanka, hakkin matarka yana gaban nasu. Allah ya sa mun kiyaye wannan amsa, saboda babu mamaki wani kuma ya sake rubuto tambaya. Wannan ya ce, yaya hukuncin musulmin da baya daga wandonsa? Babu shakka haramun ne musulmi ya ja sutura shi, ba wai wando kawai ba, babban riga, jamfa, wando ya zamanto ya wuce idanun sawu haramun ne. Sannan kuma bai kamata kai ma ka nace akan sai an dangale wandon ya taho rabin gwiwa ba. Abinda manzon Allah ya faɗa shine daidai idan sawu, abin da bai wuce ƙasa ba ba haramun ba ne. Ma asfala min al-ka'bayn fa huwa fi an-nar. Manzon Allah ya faɗi haddi al-aqsa, duk da cewa wanda ya daga wandan nashi sama din ya fi kamanta kansa da sunnar Manzon Allah. Saboda idan aka ce ga iyaka, to ka nisance shi, shi ya fi dacewa maimakon ka kusance shi. Don haka wanda zai dangale wandonsa rabin sawunsa misali kamar daidai kwabri, wannan ya fi Kulawa da sunnar Manzon Allah fiye da wanda zai sake wandon nasa ya kusa da idanun sawun. Amma kai da ka dangale wandon naka, kar ka kyamaci wanda kuma wandon shi bai wuce idanun sawun shi ba, saboda bai yi laifi ba. Allah ya sa.